So, a'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Idris Musa Takai. An haife ni a garin Jama'are a wata anguwa da ake kira anguwar Ɓaure. Na yi karatu a primary school da take Kyawawa a wata anguwa Katirje. Na yi secondary school daga junior kafin mu tafi senior a JSS Jama'are. Daga nan na shiga TC Government Arabic College daga aji 5 zuwa 6. Na tafi Government Secondary School Disina. Bayan mun yi jarrabawa aka samu ibtila'i irin matsaloli na rayuwa. Shugaban makarantar aka samu ɗan matsaloli da shi. Ya ebi kuɗinmu ya biyan buƙatunsa, bai gama biyan su registration center na NECO a lokacin kuɗinsu ba. Don har na bayanmu sun gama takardunsu ya fito kafin namu. Aka yi ƙoƙari suka fito, wanda ina ga dalilin wannan ne ma ya aka canja masa makaranta. Daga nan kuma ban san ina ya koma ba har Allah ya ƙaddari muka karɓi takardunmu. Ina ga muka je CAPS Azare lokacin ina ga 2000 ne ko 2002 muka yi free ND sakamakon shekaran ba mu ci jarrabawoyinmu yadda ya kamata ba. An samu matsaloli akan makin ɗin jarrabawar. Bayan haka muka tsinci kanmu kowa aka bashi department. Bayan mun yi qualifying, Allah ya taimake mu, wanda na tsinci kaina a purchase and supply. Bayan shekara ɗaya aka zo za a yi zaɓen shugabanni a wannan department namu, wanda a lokacin na tsaya takara na Auditor 1. Allah da ikonsa, saboda goyon bayan al'umma da kyakkyawar halaƙa da zamantakewa mai kyau da muke da mutane, Allah ya ƙaddara wannan abun ya yiwu, na samu wannan kujera ta auditor a department ɗinmu. Sannan aka zo akwai wata ƙungiya Hausa Fulani, wanda ita kuma ƙungiyar Hausa Fulani mu ne muka ƙirƙire ta domin taimakon su ɗalibai na ƙananun local government wanda za mu iya ba su gudunmuwa a ko da yaushe. Sakamakon yin wannan abun mun samu nasara mai tarin yawa, saboda wasu ɗaliban a lokacin ciyamominsu na ƙaramar hukuma ba sa iya ba su irin ɗan tallafin nan da ake bayarwa. Wannan dalilin da muka haɗa kai muka yi ta iya ta Katagum Zone, Allah ya taimake mu, Allah ya wuce mana gaba. Ni na zama representative na Jama'are Local Government a wannan lokacin. Bayan nan akwai ƙungiyar mu ta Nubas, wanda take kula da ɗawainiya da hidindimu na ɗalibai idan wani abu ya fito daga gwamnati wajen a ga an isar da hakki wajen mai hakki. So Allah da ikonsa nan ma na tsinci kaina a matsayin auditor, wanda na haɗu da ƙalubale marasa misaltuwa daga kan shugabannin da suke kula da ƙungiyar, daga kan malaman da suke ba mu gudunmawa a kan ƙungiyar. Sakamakon akwai abubuwa da yawa da na ƙyamace su, na ji ba zan yi su ba saboda na fi ƙarfinsu. To babu dalilin da za a haɗa kai da ni a yi ba daidai ba. Wannan abin sakamakon gaskiya da na so in kwatanta, na samu matsala, na samu matsala, na samu rashin jituwa da shugabanni da sauran wasu daga cikin malamai. Allah da ikonsa muka gama wannan abin lafiya. Dalilin wannan matsala da na samu a department ɗina sai da ya haifar min da carry over. Sakamakon serious matsala da na taɓa samu na musu ja-in ja da muka yi da wani malamina akan wannan abin. Wanda sai da shekara ta zago na je na gyara carry over na kafin na karɓi takarduna. Allah da ikonsa bayan mun zo mun gama hidiman karatu, na samu takarduna na diploma na riƙe a hannuna. Na zo mahaifina ya ce shawara ba za a tsaya ba, ya kamata mu tafi Polytechnic Kaduna. Akwai wata hajiya wadda ta wuce mana gaba sakamakon neman admission a lokacin yana ɗan yin wahala. Ita mazauniyar Kaduna ce, tana zaune ina ga a Rigasa ne. Dan mun je gidanta kusan sau biyu ko uku kafin mu fara program ɗinmu na HND. Mun fara program ɗinmu na HND, sai Allah ya kawo mana wata jarrabawa lokacin wani abu ya tunkaro mu na alheri. Sakamakon mahaifina yana da kamfaninnika guda biyu. Akwai Musa Adamu Takai and Sons Limited, akwai Marai and Sons Limited. So wannan dalili ya sa mun yi karatu, mun samu ilimi da za mu iya taimaka masa saboda shekarunsa sun tafi. Akwai aiki da aka bamu a Doron Baga a can ƙasar Maiduguri. Akwai aiki da aka bamu a Zaria. Akwai aiki da aka bamu a NAF Base a Kaduna. Wannan dalilin mahaifina ya ce wanne nake so a ciki? Na ce masa wanda yake so shine zaɓina. Sai ya ce to in ni abin da yake so ne, ni in zauna a Kaduna. Ban taɓa zama a Kaduna ba, ban taɓa rayuwa da wani ma'aikacin ɗamara ba. Na tsinci kaina a gidan soja wanda muka share wata da watanni kusan wata 6 muna abu ɗaya. Daga wannan in mun gama Allah ya kawo wani abu a bamu wata wata kuma ya saya. Muka yi ta wannan ayyukan. Daga nan ma ni ban samu damar komawa karatu ba, na tsinduma hidimar siyasa gadan-gadan. Wanda Allah ya haɗa ni da wani bawan Allah sunan shi Shehu Abubakar, wanda ya taɓa yin State House of Assembly a Jama'are Local Government. Lokacin ana ƙoƙarin guguwar haɗa maja, ma'ana jam'iyyar APC wanda suka ba da gudunmawa ta kafu a jihar Bauchi, aka zo aka yi structure, aka yi komai. Akwai wanda lokacin shi yake heading, Honorable Sabo Usman Nananu, shi ma mai gidana ne. Du na tsince su a ciki dai sai ya zamto kawai ni na zama ɗan gida. Lokacin aka zo sai abin ya zama two party. Su deputy gwamna suna son wani daban, shi ma yana son wani daban, saboda kowa yana ƙoƙarin kare muradinsa. Wancan tunaninsa takara da zai tsaya idan an yi executives, in yana da chairman na jam'iyya zai samu backup. Su kuma tunaninsu wancan gogaggen ɗan siyasa ne, ya yi wa talakawa abin da su a tunaninsu mai shekaru irin nasa ko ilimi irin nasa da wayewa da ya taso a gida irin gidan da ya taso ba zai tunanin wannan ba. Zai yi tunanin ta koyaya, tunda ya samu tarbiyya irin ta addinin Musulunci, ya samu ilimi na zamani, to menene zai rage masa? Kawai ya zai ya tara dukiya. Sai kuma Allah ya rufe idonsa, ya buɗe idonsa akan al'umma talakawan ƙasar. Wanda a lokacin akan Honorable Sabo Usman Nananu muka san cewa idan ka zo kai zaɓe, ɗan majalisa ya ci na tarayya, zai iya biya maka kujerar haji a aljihunsa, zai iya nemo maka ita a gwamnatance ko a gurin gwamna ko ta wata hanya ya iya baka ya kai ka. Wanda a lokacin Honorable Sabo Usman ya ɗauki masu tallan goro, ya ba su irin wannan kujeru na Saudiya. Kafin su dawo an bige gidajensu, ginin ƙasa ne, an mai da su gini irin na zamani, an saya musu mashina, an ba su jari. In kana da jarin 50,000 sai ya baka 200,000 saboda ka sayi abinci a gidanka, ka sa kuma jari a gabanka. Wanda wannan abun ya rage wa al'umma raɗaɗi. A nan ne idon mutane ya buɗe akan kujerar. Sai ya zamto da wanda ya kai ya nema da wanda ya kai bai nema ba, sai ake ruruman neman kujerar, saboda ana ganin ya fito daga wani gida wanda su ba su da wadata irin ta arziki da za ka kira su masu arziki, amma kuma suna da rufin asiri da suka fi ƙarfin yau da kullum da abin da za su ci su sha su yi buƙatunsu su biya wa kansu dukkan damuwar da ta tunkaro su. To kaga ba wani arziki da mai arziki da yake nema a duniya da ya wuce wannan. Sannan mahaifinsa ya kasance shine ina ga ko na biyu ne ko na uku a fadar mu ta Jama'are. Dan shine magajin malam, saboda mahaifinsa shine ina ga babban malami a fadar mu ta Jama'are kafin Allah ya karɓi rayuwar wancan sarkin da aka naɗa babban ɗansa a matsayin sarki na Jama'are Local Government.
Wannan dalili ya sa da muka shiga cikin wannan siyasa ta APC, idona ya ƙara buɗewa, muka yi gugar jigida da manya-manyan attajirai da manya-manyan 'yan siyasa, wanda nasara da shawarwari da muke bayarwa da Allah ya bayar, har Allah ya sa wasu suka mallake ni a matsayin bango madafa wanda damuwarsu ni nake tunkararsa, shine Honorable Modibbo Usman Abdulkadir. Shi Honorable Modibbo Usman Abdulkadir wanda ya tsaya neman wannan kujera sakamakon halayensa da ɗabi'unsa ba irin na mutane ne wanda suke buƙatar yanzu yanzu ba. Shi mutum ne wanda zaka ga yana al'amuransa slowly, ba wai ya manta da kai ko ba zai ba, amma duk abin da yake na gaggawa ba za ka tsince shi a ciki ba. Wannan dalili ya sa mutane suka yi wutar ciki, aka zo zaɓe, sai wani ya shigo sunansa Honorable Isa Hassan, dare ɗaya yana cikin jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar APC. Ina ga primary election ya rage mana a weeks ko sati 2 ne. Sakamakon shigowa da ya yi, ya sayi shugabannin jam'iyya da sauran yaran cikin jam'iyya, wanda muka zo primary election a lokacin ina ganin kamar shi Honorable Isa Hassan shi ne wanda ya lashe zaɓe, wanda yake bin shi ina ga shi ne Honorable Sabo Usman, wanda yake bin shi ina ga shi ne akwai wani ɗan Itas, na manta sunansa, ya taɓa yin kwamishina. Bayan shi kuma shi ne ina ga Honorable Modibbo. Kusan mu ne muka zo na ƙarshe sakamakon cin amana da butulci da aka yi mana, wanda duk abin da ake nema mun yi, duk abin da ake so na ba da gudunmawa mun yi, wanda mun sayi fom ma ɓangare guda wanda su ne Allah ya ba wa nasarar cin zaɓe, suka tsinci kansu a matsayin executives na party, wanda wannan dalilin ya ba su damar samun wata dama wadda za su iya ganawa da duk wanda ya tsinci kansa a takara a wannan lokacin. Bayan Allah ya ba wa Isa Hassan wannan kujera, ina ga duwashe gari the next day mu ne mutanen da muka fara zuwa gidansa don mu nuna masa cewar muna tare da shi, yanda Allah ya ba shi wannan kujera mun yi mubaya'a kuma za mu taimake shi da duk abin da za mu iya, Allah ya ba shi zaɓe. Wannan dalilin ya ja hankalin sauran 'yan takarkaru, wanda Honorable Sabo Usman shi ma ya yi ta faɗi tashi a tsakaninsu, ya za a zo a haɗa kai ƙarfi da ƙarfe a zo a tunkari wannan hidima, saboda in aka bar ta ba jam'iyyar APC ce ta yi asara ba, su ne da mutanensu suka yi asara. Saboda idan Allah bai ba su ba, Allah ya ba wa Isa, Isa ya taimaki mutanensu ya ba su. Wannan dalili ya sa Honorable Sabo Usman ya zo ya sa dukiyarsa da lokacinsa wajen ganin ya ba da gudunmawa an yi wannan aiki na neman yaƙin zaɓen Honorable Isa Hassan, wanda a lokacin ba zan manta ba Honorable Sabo Usman ya ɗauka mota ya ba wa mutanensa na Jama'are, ya ɗauka mota ya ba wa mutanensa na Itas Gadau, wanda a lokacin na sani mai girma kwamishina na jihar Bauchi na finance a yanzu, Honorable Modibbo Usman Abdulkadir, shi ma ya ba da tasa gudunmuwar, wanda shi mutum ne wanda in zai baka abu baya so hannun dama ya san ya ba wani hagu. Haka zalika shi kansa wasu daga cikin ɗabi'un Honorable Sabo Usman kenan. Wannan yanayi da muka tsinci kanmu, hakan kuma bai hana mu ba su gudunmawa mu ga Allah ya ba su wannan kujera ba. A lokacin da Allah ya kaddara aka zo zaɓe, bayan Sabo ya yi yawo da Isa Hassan, don akwai garin da Isa Hassan in ya je wallahi ba a barin sai shiga. To sakamakon Sabo ya taimaki Itas, ya taimaki Jama'are, ya nuna wa talakawa menene wannan kujerar. Wannan dalilin ya sa suka ba shi haɗin kai da goyon baya, ya ce musu Honorable Isa Hassan yayansa ne, ɗan uwansa ne, kuma zai ga ya tsaya kai da fata ya taimake su. Mutane suka yi imani da haka suka yi. A ƙarshe dai suka zo suka zama So disappointed. Isa ya kasa yin dukkan alƙawarurrukan da ya ɗauka. So wannan dalili ya sa aka zo muka barranta da shi, muka kama gabanmu, muka yi wani yanki. Ni kuma daga ƙarshe muka fita daga jam'iyyar APC muka tafi PDP da ni da ubangidana Honorable Modibbo Usman Abdulkadir, wanda muka zo muka tsaya takara ta kujerar majalisar tarayya da Honorable Abdulmalik Baradan Katagum, Deputy Gwamna na lokacin Adamu Mu'azu. Gogaggen ɗan siyasa ne kuma ya taimaki al'umma, cikakken ɗan siyasa ne wanda ya amsa sunansa ɗan siyasa. Amma lokacin Allah da ikonsa, saboda jajircewa ta Honorable Modibbo Usman Abdulkadir da goyon bayan al'umma da alfarma da aka yi mana da gudunmawa da ya bayar a fatin, suka yi considering ɗinsa, aka zo zaɓe, suka zaɓe shi, ya zama shi ne ɗan takara a wannan lokaci. Wanda yayansa da yake ikirari shi ya ne a gurin Modibbo, Honorable Minister Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, Allah ya ba shi kujera ta takarar gwamna a jihar Bauchi a jam'iyyar PDP, wanda muka shiga zaɓe cikin yardar Allah muka zo aka gudanar da zaɓe. Zaɓe da aka yi na farko ba mu samu nasara ba a kujera ta shi Honorable Modibbo Usman Abdulkadir, sakamakon lapses da aka samu, wasu daga gare mu, wasu kuma cin amanar mu aka yi. Akwai gurare da yawa da mun ba da kuɗaɗe a ɗauki ejen a tura ba a tura ba, wanda wannan abun Allah bai ƙaddara mun ci kujerar ba. Alhaji Basiru Uba Mashema ya samu wannan kujera, wanda muka yi haƙurin jiran shekara ɗaya ko wata 6 ne. Allah da ikonsa, bayan an yi zaɓe gwamna ya ci da wasu ɗan lokuta, gwamna ya zo ya zauna da shi, ya ce masa za a ba shi kwamishina. Ya ce shi bai taɓa yin aikin gwamnati ba. Aka ce a hankali zai san abu, wanda a lokacin aka fara tura mu culture and tourism. To shi kuma Honorable Modibbo Usman Abdulkadir mutum ne wanda a kowanne yanayi da kowanne lokaci yana son nishaɗi da shauƙi. Babu abin da ya fi fifitawa a soyayyarsa ko jin daɗinsa face ya sa dabbobi a gaba yana kallon su, banda alaƙarsa da ɗan adam. Abin da yake so wanda yake sa shi farin ciki, ko ganin korayen ciyawu haka, ko kuma irin wasa da doki, ko irin dabbobi na daji, dan yana sayan su, ko tsuntsaye, ko kuma wasu abubuwa ya kawo gidansa ya kiwata su. To wannan dalili ya sa gwamna sai ya bashi wannan ɓangare, wanda Allah da ikonsa muka riƙe wannan guri sama da kusan shekara ɗaya da wani abu, sakamakon jajircewa da irin gudunmawa da ya bayar a wannan ɓangaren. Gwamna ya zo ya reshufflement na kwamishinoninsa wanda aka taɓa wasu kujerun. Wannan dalilin ya sa aka ƙara ɗauke mu daga nan, aka kai mu small scale investment. Aka kai mu wannan ministirin, wanda ministry ne wanda dukkan wata gudunmawa da za a ɗauka a bawa mutane, irin jari ko wata kyauta ta gwamnati ko wani abu da gwamna zai yi ta wannan wurin ne, ko ƙasa in za ta bayar, wannan ministirin ake tura kuɗaɗe a je kwamishina da sauran ma'aikatu da ma'aikatan ministry su zauna su ga me da me ya dace a yi wa jihar da al'ummar jihar. Wannan dalili ya sa aka siyo motoci, keke napep, mashina da sauransu, injinan ruwa, kekunan ɗinki, waye kai, abubuwa a lot uncountable, wanda aka zo wasu sun samu kuɗi, wasu sun samu mota, wasu mashina, wasu kekuna. Abu ne ba zai lissafu ba a gwamnatin Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, gwamnan Bauchi a yau, gwamnanta a gobe, wanda Allah ya bawa a zaɓe karo na biyu. Tunda har Allah ya ƙaddara an rantsar da shi, ya kuma koma ya ci gaba da aiki daga inda ya tsaya zuwa yanzu da nake muku magana. Wannan dalilin ya sa muka ga cewar mu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Da aka zo zaɓe, Kwamishina ya nuna interest ɗinsa, yana son wannan kujera, sakamakon irin mutane shi kuma ganin yanda ya riƙe su, suna ganin kaman su abun ba haka suka so ya zama ba. Wannan dalili ya sa ya yi shawara da kansa da wanda za su iya bayi shawara, sai ya dakatar da hidimar maganan takara. Kawai ya zuba wa kowa ido, wanda ya ja wasu daga 'yan takarkaru da suka zo suka nemi alfarmarsa da goyon bayansa, irin su Jungudu da wanda ya ci takarar majalisa a Jama'are ta majalisar jiha, ya zo ya nemi alfarmarsa, suka haɗa kai suka yi tim ɗinsu, irin su Ɗan Amar da sauran shugabannin jam'iyya da waye, suka haɗa clique ɗinsu suka tafi wannan gefen. Wasu kuma su ma suka haɗa clique ɗinsu suka ɗau wasu nasu 'yan takarar. Wannan dalilin Allah ya ba wa Jungudo, ya ba wancan, muka zo muka shiga zaɓe, ɗan majalisar jihar mu ya faɗi saboda yanda mutane suke ganinsa bai ci ba, kana neman sa ku haɗu ma ba za ku haɗu ba. Zai maka alkawari, zai maka, ba zai yi maka ba. Wannan dalili ba shi da mashawarta kuma gaba ɗaya ya riƙe kujeru da yawa da yawa wanda bai taimaki kowa ba. Wannan dalilin ya sa mutane suka ga wannan he is not deserve irin a tura shi a wannan kujerar ya wakilce su. Wanda Allah ya kawo wani yaro ya cusa a cikin zukatan mutane, ba APC ba, ba PDP ba, ba Labour Party ba, ba waye ba, duk aka haɗa hannu dai kawai aka zo aka yi shi. Ya samu kansa a cikin wannan kujera ta majalisar jiha. Shine Mubarak Haruna wanda ake kira Mai Raƙumi. Sannan aka zo gwamna ya ɗauka kujeru mafiya nauyi na ƙananan hukumomi wanda suka rasa kujerunsu na takara a majalisar jiha, yawanci suka tsinci kansu a matsayin kantomomi na ƙaramar hukuma. To mun gode wa Allah da Allah zaɓin da ya mana a ƙaramar hukuma ta Jama'are, ya ba mu jajirtaccen matashi gogaggen ɗan siyasa wanda ya riƙe kujera da ta kai ta zonal chairman na Katagum Zone a ƙarƙashin wata jam'iyya mai kayan daɗi. Ya zo ya barta da shi da mutanensa, ya shiga jam'iyyar PDP da wasu daga cikin iyayen gidansu da ya dawo da su jam'iyyar PDP, wanda a yanzu haka ɗaya daga cikin iyayen gidansa da ya kawo shi Allah ya ba wa sanata a jam'iyyar PDP na Katagum Zone. Wannan sanatan an rantsar da shi bai wuce kwana 3 zuwa 4 ba yanzu haka maganar da nake yi. Mutum ne mai son jama'a, mai son taimakon jama'a. Shi Honorable Inuwa Mosha matashi ne wanda kuma yake jajircewa akan damuwar 'yan uwansa matasa. Sannan mutum ne wanda in kana tare da shi ya fahimci kana da damuwa ko buƙata a siyasance, zai iya wuce maka gaba ya ma jagoranci, Allah ya kai ka ga tudun mun tsira, ko ya maka da aljihunsa. In abin ya wuce kuma tsayinsa, to zai haɗa da naka da nasa, wataƙila sai ka ga Allah ya sa miƙar ku ta kai inda za ta kai. Wannan dalili ya sa, saboda background da yake da shi a siyasance, Honorable Modibbo Usman Abdulkadir ya ba da shawarwari wajen jawo su a siyasance a cikin jam'iyyar PDP, har Allah ya sa suka shiga wannan jam'iyya, kuma gwamna ya zo ya tafi da su kafaɗa da kafaɗa, kuma suka shiga suka ba da gudunmuwar da ba a tunani wajen zaɓen gwamna da sauran ƙananun kujeru da suke cikin jam'iyyar PDP. Wanda yanzu an koma gwamnati, to muna kyautata zato kuma muna addu'a, muna fatan alkhairi ma gwamnatin jihar Bauchi da sanatoci da kwamishinoni da duk wanda za a naɗa. Allah kar ka ba wa gwamnatin jihar Bauchi ikon ɗora mutumin da ba zai taimaki Bauchi da al'ummar cikin Bauchi ba. Allah, muna addu'a dukkan wanda zai shiga wannan kujeru da ake bayar da su na appointment, ya Allah, in yana da wani mummunan kaidi a cikin zuciyarsa, ya Allah, ka canja masa shi kafin ya shiga wannan guri, ya zama alkhairi akan al'ummar da zai jagoranta ko ya wakilta. Saboda mai girma gwamna ya faɗi wannan akan na baya, kuma na san muna da kyakkyawan zaton zai faɗa akan na gaba. Ba don komai ba kuwa, saboda irin wannan rayuwar ita ce take jefa Gwamnati da mutanen gwamnatin da sauran al'ummar da suke gefe a tsaka mai wuya, sakamakon ga gaskiya ana ganinta amma ba za a iya faɗa ba, fadanci ya yi yawa. Wanda shugaban jam'iyyar Bauchi ya yi ta ƙoƙarin ganin ya zai ya jawo shugabannin jam'iyya na ƙananun hukumomi a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi yanda za a taimaki gwamnatin jihar Bauchi a rage mata zafin kai wajen a ga an ba ta shawara da abubuwa za su sauka daga ƙasa har sama, daga sama har ƙasa, yanda ko ina zai balancing, ba inda ake jin koke-koke. Allah ya zo ya ba mu jajirtaccen kwamishina na local government wanda yake aiki a kan su ciyamomin nan ba dare ba rana, sakamakon ya ga ya za a yi gwamnatin jihar Bauchi ta tafi da kyau, al'umma su amfane ta. Wanda gwamna Allah ya zo ya arzunta shi da wakilai wanda suke ba shi shawara a kan damuwar da aka sa a gaba. Wannan dalili ya sa mu 'yan jihar Bauchi muke gode wa Allah da irin jarrabawa da ƙalubale da muka samu, nasarar ta fi yawa a jihar Bauchi. Wannan dalili ya sa za ka ga gwamnan jihar Bauchi in ya hau mumbari, ɗan takara da yake gabansa idan bai yi ba, bai cancanta ba, zai tambaye ku, za ku zaɓi wane? Zai muku misali, ba don komai ba, shi ya ba wa kowa dama yanda Allah ya kawo shi, kowa ya kawo kansa, kowa ya iya allansa ya wanke. To wannan dalili ya sa wasu kujeru da yawa ba mu same su a jihar Bauchi ba. 'Yan takarar, they are not satisfying a cikin zukatan al'ummar da suke jihar Bauchi, saboda sun yi tuntuɓe da matsantsalinsu, to ina ga sun shiga kuma mulki. To wannan dalili ya sa muke addu'a, duk wanda Allah zai ba shi shugabanci, Allah ya ba wa mai kyakkyawar zuciya da kyakkyawar niyya wanda zai iya taimakon mu ya fidda mana kitse a wuta, ba wai wanda mu muke so ba. Saboda san mu in shi Allah ya ba mu, to ba za mu iya tunkarar kuma Allah mu ce sai Allah ya canja mana fitintuninsu ba. Amma in Allah ya zaɓa mana, to Allah ya fi mu sanin daidai, ya san kuma menene ya dace da mu. To muna addu'ar Allah ya ba mu dukkan jagoran da zai amfanar da mu, ya taimaki kuma addinanmu da muke da su, ya kuma ba shi ikon yin adalci. A matsayinmu na musulmai, mun sani ba wani addini da yake gaban addinin Musulunci, saboda shi ne addini na gaskiya. Amma waɗanda suke akasin haka, Christians, pagan da sauran addinai da ban san su ba, muna musu addu'a, idan masu ganewa ne, Allah ya ganar da su. Idan ba masu ganewa ba ne, Allah ya tabbatar da su a inda suke. Mu kuma Allah ka mana zaɓi da dukkan abin da ya fi alkhairi a rayuwarmu. Allah kuma ka buɗa mana dukkan harkokinmu, iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu da ba su da lafiya, gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Allah kuma ya ba mu rayuwa mai albarka. Allah kuma ya dawwamar da rayuwarmu cikin farin ciki. Allah kuma ya tabbatar da zukatanmu su kasance masu tsafta. Allah kuma ya cire mana cutar hassada a cikin zukatanmu. Saboda rayuwa yanzu ta zama wani abu. Ni ne ina tare da kai, amma kuma daga abin alkhairi ya same ka, sai in ji kash, ba kai ya dace ka samu ba. Ni ya dace samu kowa ne, saboda ina ganin wanan ne nan amfana. To kuma ba a nan gizo yake saƙa ba. Arziki ne za ka gani a gidanku, yayanka yana da shi ko ɗan uwanka yana da shi. Wannan abubuwa na gararin rayuwa mun gan su, mun ga jiya, mun ga yau, mun ga shugabanni da suka zo suka shuɗe daban-daban. Wanda mu dai damuwarmu mun san cewar muna magoya baya a yanzu. Allah in ya duba kyawawan zukatanmu, muna tunani a gobe za mu iya kasancewa da shugabanci. Wanda shugabancin da yanzu haka ma muna cikinsa dumu-dumu, cikin ƙungiyoyi da sauran wasu wurare daban-daban. Wanda a yanzu ba mu da buri da ya wuce ƙasarmu ta zauna lafiya. Sabon shugaban ƙasa da Allah ya ba mu, Allah ya ba shi iko, ayyukan da yake ƙoƙarin yi na alkhairi Allah ya tabbatar da su. Akasin haka kuma Allah ya canja masa su, ya mai da su masu kyau. Mashawarta da suke kusan shugabanni daga kan na ƙasa, gwamnoni, sanatoci, reps, State House of Assembly da sauransu, Allah ya ba su mashawarta na gari wanda za su sa Najeriya a kan hanya.
Allah kuma ya dube mu, ya ba mu gudunmawa a rayuwarmu daga nan duniya har lahira. Wanda ni na sani dukkan mutumin da yake da mahaifa to yana da ƙalubale. Ƙalubalen kuwa shine matuƙar Allah ya azurta ka, ka kai shekarun da ya kamata ka taimaki iyayenka kuma Allah ya bar maka su da rai, to ba ƙaramin rahama Allah ya maka a gefenka ba. Matuƙar kuma Allah ya baka arziki ya ɗauke iyayenka, kana da 'yan uwa da suke ciki ɗaya da mahaifinka ko kuma maƙwabtanka da suke cikin garari na babu, suke cikin wahala. Allah yana son ka da rahama ta Allah ya baka wannan damar don ka taimaki maƙwabtanka ko iyayenka ko 'yan uwanka. Ba wani ɗan adam musulmi da yake burin ya mutu a rayuwar duniya ya bar iyayensa, sakamakon yana ga kamar shi ibadarsa ba ma ta cika ba. Saboda Allah ya raba ka da iyayenka lafiya a rayuwar duniya su maka addu'a na alkhairi, Allah ya karɓi rayuwarsu a tafin hannunka. Kowa yana burin ya ga mahaifansa sun tafi a hannunsa, ba don komai ba ya san cewar duniya ya gama da ita, sai dai ya tunanin lahira. Lahira kuma muna da kyakkyawan yaƙini a matsayinmu na musulmai wanda muke da cikakken tauhidi da rahamar Ubangiji da kuma yarda da muka yi da ƙaddara da mai kyau da marar kyau. Mun san cewar in Allah yarda ba ma daga cikin taɓaɓɓun bayi. Muna daga cikin bayin da muke kyautata tsammani rahamar Ubangiji za ta lulluɓe idanuwanmu da kushewarmu. Wanda wannan dalili ya sa a rayuwa za ka ga wasu suna abu, suna hangen gaba, suna hangen baya. Sakamakon ba sa so su tafi gaba, ba sa waiwaye, saboda matsalar da za ta zo daga baya ya zamto ba za su iya controlling ba, ba za su iya kuma dakatar da kansu a abin da suka shiga suka yi nisa ba, saboda shaiɗan zai dinga ingiza su, ai in kuka yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, ai kun ba da kanku. To wannan abun ya sa a koda yaushe ake so musulmi mumini idan zai kwanta bacci ya yi addu'a. Idan ka tashi bacci ka yi addu'a. Idan za ka fita daga gidanka ka yi addu'a. In ka je gun sana'arka ko ofis ɗinka ko wajen aikinka ka yi addu'a. Sannan kuma ake so mutum duk yanda za ka kai ka kawo, ka samu ka tarbiyyantar da kanka da iyalanka, ka ba su halak, ka ba su halak, ka kuma rage faɗar abin da yake ba na gaskiya ba a gaban iyalanka, ko yana komawa kunnensu ko kuma suna jin waiwai a bakin mutane, abin zai baƙanta musu rai, sannan ba za ka taɓa samun zaman lafiya ba. Ballantana yanzu da Allah ya kawo mu wani lokaci da za ka ga majoratin wasu 'ya'yan sun ma fi ƙarfin iyayensu. To iyayen suke ba wa 'ya'yan wannan damar. Kai ne ka haifi ɗa, ba za ka iya ciyar da shi ba, ba za ka iya shayar da shi ba, ba za ka iya biya mar buƙata ba. To kai me amfaninka a gunsa? Kawai ka kawo shi duniya ya shiga masifa? To ya zama dole mu roƙi Allah ya ba mu abin da za mu iya yi, ba wai damuwar Allah ka ban 'ya'ya 30 ba. To Allah in ka bani 'ya'ya 30 ya zan yi da su? Allah ya ba mu abin da za mu iya ba su tarbiyya daidai gwargwado wanda Allah ba zai kama mu da hakkinsu ba. To amma za ka ga mutum talaka ne, bai da gonar kansa, bai da wani kasuwanci na kana taɓo shi aure, ya auri waccar ya saki, ya auri waccar ya saki, kanka an kara sai ga 'ya'ya 10. Kuma a wata baya iya samun 50,000. 'Ya'yansa duka in suka kai shekara 10 kowanne yana son karatu. To sai ga an tura yara makarantar almajiranci, irin makarantar toka. To sai ga wasu in ka ci karo da su a wannan gurin sai kai da na sanin da baka tura su ba. Sun koma wanke-wanke wajen 'yan tuwo-tuwo, sun zama kawai 'yan iska, sun zame wa mutane kawai damuwa, sun zame wa al'umma bala'i. To yanzu wanda ya sanadiyar kawo bala'i cikin al'umma shi menene makomarsa a wurin Allah? To yana da kyau mu dinga roƙon Allah a kullum ya ba mu abin da yake mafi alkhairi. To a koda yaushe mu dinga addu'a Allah ya sa son zuciyar tamu ya zama alkhairi gare mu, ga al'ummar mu, ga ƙasar mu. Ba don komai ba, duk abin da za ka yi ka fara duba makomar kanka da ƙasarka da al'ummarka kafin ka sa buƙatunka a gaba. Amma in ka sa buƙatunka a gaba to ba tausayawa, ba jin ƙan na baya, kuma ba ka tunanin abin da zai je ya zo.
To ya zama dole duk abin da za mu yi mu hana kanmu, mu kuma jiyar da kanmu, mu tabbatar duk abin da za mu yi na daidai muke yi. Kar mu zo da abin da yake na son zuciya. In muka zo da abin da yake na son zuciya, to za mu shiga halin ko in kula a gurin al'umma. To wannan dalili yasa za ka ga duk mutumin da Allah ya azurta shi da iyali, za ka ga idan yana abu a kaso 100 za ga ya dawo 70, za ga ya dawo 50, ana motsawa za ga ya dawo 20 ko 30 ko 10, sai ka ga wataran Allah ya sa ya daina. To ya zama dole mu yi wa kanmu faɗa, ba wai sai duniya ta mana ba. Mu da kanmu ya kamata mu san cewar abin da muke daidai ne, abin da muke yi ba daidai ba ne. Sakamakon duk abin da ka sa a gabanka na alkhairi, kana addu'a, idan ba alkhairi ba ne gare ka, Allah ya hana kai canja ma da mafi alkhairi, to za ga Allah ya canja ya baka mafi alkhairi. To wannan dalili ya sa a rayuwa mun ga samu, mun ga rashi, mun ga kuma jiya, mun ga yau a daidai shekarunmu, wanda wasu kuma mun tsince su ne a kan hanya, wasu kuma an zaunar da mu ne an karanta mana me jiya ta yi balle yau. To shi yasa duk inda ka samu kanka a rayuwar duniya, kullum ka sa a ranka gobe za a iya tashi ba kai, ko yanzu ko in an jima. Saboda dukanmu ba wanda ya san shekara nawa zai, awa nawa zai, kwana nawa zai, minti nawa zai a rayuwar duniya. To kawai damuwar ita ce mu sa abu mai kyau a cikin zukatanmu, kuma kar mu zauna da 'yan uwanmu da gaba, kar kuma mu saka munanan abu a cikin rayuwarmu. In kuma muka sa, to za mu zo mu tsinci kanmu abin da ba za mu iya wa kanmu ba. To amma in muka yi haƙuri, muka yi abin da ya dace, cikin yardar Allah za mu tsinci kanmu a inda ba ma tunani. Saboda rahama ta Ubangiji da arzikinsa, ko kana bacci Allah zai iya baka, ba wai sai ka tashi kana nema ba. To wannan dalili yasa nake jan hankali most of the time ma abokai, ƙannai, 'yan uwa, iyaye in muna tare da su, a dinga mana addu'a da fatan alkhairi. Wannan rayuwar da muka tsinci kanmu rayuwa ce ta mafarki. Shi arziki kuma da kake gani yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwanka. Idan muka duba a rayuwar duniyar nan, gidan da ka sani shekara 40 talakawa ne. Idan ka duba yanzu a shekarun da suke a yanzu, za ga Allah ya fidda ɗaya ko biyu ko uku masu rufin asiri a gidan. Gidan da ka sani masu kuɗi kuma sai ka ga Allah ya karɓe arzikin a hannun mai shi, ya dawo da shi wataƙila hannun 'ya'yansa ko kuma duka familin masu rasa. To babu wani abu da yake riba ga rayuwar duniya da ta lahira face ka ba wa ɗanka tarbiyya da ilimi na addini da na zamani da ko baka nan zai iya tunawa da kai kana kwance a kabarinka ya maka addu'a. Amma ba abin da ya fi lalacewa ka haifi 'ya'ya ka kasa ba su tarbiyya, saboda za su zame maka damuwa. Kuma ba addu'ar da ake karɓa bayan ka bar duniya face ta 'ya'yanka da ka haifa da cikinka. Su ne za su iya maka sadakatu jariya ya kai gare ka. So kaga yana da kyau duk abin da za mu yi a rayuwa mu san cewar 'ya'ya da iyalanmu da iyayenmu suna da mahimmanci da tasiri a wajenmu. Mu dinga tuna su muna musu addu'a. In Allah ya karɓi rayuwarmu su tuna mu su mana addu'a. Wannan shine gaskiyar magana. Amma akasin haka sai dai mu ɗau son zuciyarmu. Za ka ga a rayuwar duniya akwai kasuwanci kala-kala. To duk kasuwancin da ka sani na duniya akwai haram, akwai halak. Halak ɗin kai za ka so ka bi ta, haram ɗin kai za ka so ka ci ta. Saboda zamantakewa ni da kai akwai abubuwan da zan zo in shirya maka na gaskiya sai in sirka da ƙarya don neman biyan buƙata a wurinka, kuma sai ka bani abin da nake nema. To wannan abin in na yi shi tunanina na maka wayo, to ba gaskiya ta gaskiya kaina na cuta. Saboda duk kasuwancin duniya ka sai abu ₦10, sai mutum ya ce maka kai wannan kayan nawa, sai ka ce man ₦100, sai ya ce tsakaninka da Allah, sai ka ce mar a'a, magana ne na kasuwanci, me ya kawo magana tsakanina da Allah? Ka yi ciniki ka sai abin da ka saya. In kuma kana so in gaya maka tsakanina da Allah, in na gaya ma tsakanina da Allah, ni me za ka mu?
Sai ya ce shi ka bari zai maka abun. To sai ka ce ma tsakani da Allah na saya ₦3, kuma ka tabbatar naira ukun ka saya. In ka saya ₦2, ya ce tsakani da Allah ka ce ₦3 ka saya. Naira ɗayan nan fa haramun ne. Kuma akan haramun ta silai ɗaya Allah zai iya saka a wuta. To idan ka ci halaks ɗinka fa, ka huta, rayuwarka ta huta, iyalanka sun huta. Saboda suna gida kai ka yayi muharam ɗinka ba su. To wannan dattin da muke tarawa a zukatanmu su ne suke sawa muke gurɓacewa. Mu haifi 'ya'ya su zo su fi ƙarfinmu saboda ka kiwata ɗanka da haram, ka kiwata iyalanka da haram, ka ƙi jin tsoron Allah, ka ƙi tsaye da gaskiya a lamuranka. Shi yasa za ka ga mutane suna shan wahala a duniyar Allah nan. Especially Allah ya ba wa mutane shugabanci. Za ka ga majoratin shugabanni damuwarsu shine ya za su ga sun cizguna wa 'yan uwansu, ya za su yi su ga sun munana wa 'yan uwansu, ya za su yi su ga 'yan uwansu a cikin damuwa su kuma su yi dariya, sannan idansu zai buɗe. To shi yasa wasu za ka ji suna ikirarin ai siyasa ba addini ba ce, ra'ayi ce waye da waye. Duk abin da ka sani addinin shi ya kawo shugabanci. A cikin shugabancin kuma addini ya yi hani ya kuma ba da damar ka yi abin da za ka yi. To yana da kyau mu dinga dubawa siyasan nan da muke yi ba don kanmu muke yi ba, muna yi ne a zahiri don wakiltar al'ummar mu. To me muke yi wa al'ummar? Me kuma muke yi wa kanmu? Me kuma muke bar wa gobenmu? Ba wanda yake so ya mutu matsiyaci, amma kowa kuma yana so a masa adalci idan ba shi ne abin da zai adalcin ba. Kowa za ka ji yana kukan mai yayi tsada, rayuwa ta yi tsada, waye yayi tsada. Yana so a mara adalci. To in kuma shi ne a gurin fa baya tunanin ya yi adalci. To me yasa? Ya kamata mu tambayi kanmu. Shugaba ne muka zaɓa sabo ya zo wanda Allah ya zaɓa mana a ƙasarmu Najeriya. Yanzu sakamakon wasu shugabanni da ya fara bi daga kan ministoci zuwa wasu manya-manyan ministry na gwamnati da yake neman kamo su don ya fidda hakkin ƙasa daga jikinsu ko kuma hakkin nauyin shugabanci da Allah ya ɗora masa. Za ka ga wasu suna jin daɗin hakan, amma ba suna jin daɗi ne don aikin da zai ba, a'a don hasadar tsakaninsu da 'yan uwansu, wanda bai da kyau. A rayuwa duk abin da za ka yi yana da kyau ka yi abin da duniya za ta gamsu ta gane cewar ka yi. Ciya lady, ki kashe abin nan. In kuma za ki sai mu barki ki zo ki yi. Ko ma menene ka kyautata tsammani ma kanka da al'ummar da za ka jagoranta. To shi yasa ba za ka sha wahala ba. Amma in ka sa son zuciya da ganin damarka sai a barka da abin da ka zaɓar wa kanka. Sai ka ga alfanun abin da kai ko kuma akasin haka. Wannan dalili shi yasa a dukkan inda musulmi ya tsinci kansa ake so ya dinga kwatanta adalci a kansa da dukkan inda ya tsinci al'umma da Allah ya ɗora shi a kansu ko kuma su suka hau kansa. Wannan shine abin da yake ba wa kowa dama ganin ya yi abin da gobensa za ta yi kyau. Ina yi wa kamfaninmu na tarayya fatan alkhairi. Sannan ina yi wa kamfaninmu addu'a ta ci gaba da nasara. Ina yi wa kuma shugabannin wannan kamfanin addu'a ta nasara da jagoranci da suke, Allah ya ba su ikon kai mu ga tudun mun tsira wajen ganin ba da dukkan gudunmuwa da ya dace ta yadda kamfaninmu zai ci gaba. Magana na gaskiya, kamfaninmu na Tarayya Entertainment Abuja kamfani ne wanda muke tallace-tallace, muke yin kuma irin fina-finai na zamani wanda suke ɗaukar hankali, muke yi waƙoƙi na siyasa da waƙoƙi na soyayya da waƙoƙi da muke so mu isar da dukkan saƙon da ya zo cikin zuciyarmu ko muka ga ya yi daidai da zamani ko lokaci. Wannan dalili ya sa Tarayya, duk wanda ya shiga YouTube channel ɗinmu in ya danna Tarayya Entertainment Abuja Zai ga hoton hannu haka wanda shine logo ko signing na wannan kamfanin. In ka shiga za ka ga wasu daga cikin majoratin ayyukanmu na waƙa, bidiyon fina-finai da muka yi, sinasinai na comedy da muka yi da sauran hotunan jarumanmu. Wanda Allah ya azurta mu da wani daga cikin manya-manyan jarumai, bango madafar dukkan wani jarumi da ya tsinci kansa a cikin wannan ƙungiya, Abubakar Bado. Allah ya haɗa zukatanmu da nasa a cikin wannan kamfani, wanda duk abu namu in ya shafe mu muka je gabansa da shi, yana ji yana bugun ƙirji, kawai aikinsa ne, nasa ne. Mu kuma Allah ya ba mu damar duk shawarar da ya ba mu, in muka zo muka auna ta da hankalinmu muka ga ita ce mafita, ba mu taɓa taɓewa ba. Wannan dalili ya sa Tarayya cin mata ko isota lokacin da muka fara da inda muka kamfaninmu na Tarayya Entertainment Abuja. Allah ya azurta mu da jajirtattun shugabanni da jajirtattun jarumai, wanda wasunsu yana wahalar gaske ka ɗora musu kyamara ba su baka abin da kake so ba. Ko da za ka musu gyara kaɗan kaɗan ne, cikin yardar Allah za su ɗau gyaran kuma za su baka abin da kake so. Wanda duba zukatanmu da Allah ya da irin mutanen da muka ƙulla halaƙa da su, Allah yake kawo mana ɗauki ta inda ba ma tsammani. Za ka ji waya Kaduna, Kano, cikin garin Abuja ana neman jarumanmu na Tarayya wanda su zo su ba da gudunmawa a wani kamfani za a yi aiki da su, wanda a biya su. Wanda cikin irin wannan abubuwan muka yi tuntuɓe da wani kamfani da ya fara wani shooting fim na dala-dala, wanda jarumanmu da suke cikin kamfaninmu kusan 60% suna ciki. Bayan wannan aka zo wani kamfani Son of Carnival ya fara wani fim shi ma wanda jarumanmu sun tsinci kansu a ciki. Wanda kamfani ne wanda ya kai kamfani, wanda za ka tara kamfani guda 1,000 a Najeriya, in ka sake ka haɗa kayan aikinsu ba su kai na wannan kamfanin ba. Amma Allah da ikonsa ya duba zukatan jarumanmu da kamfaninmu, ya ba mu kusanci da kyakkyawar alaƙa da su, wanda muke aiki da su kuma suke biyan jarumanmu, wanda mu ma muke iya ɗaukowa wasu daga wani wuri mu biya su su mana aiki su tafi. To wannan dalili ya sa muka yi wani tanadi babba a kamfaninmu na Tarayya, wanda akwai fim da muke so cikin yardar Allah, wanda mai girma shugaban wannan kamfani da shi da maƙarrabansa da suka yanke lokaci bayan sallah da sati 3 za mu fara ƙoƙarin aikin wannan fim ɗin gadan-gadan, wanda in muka fara muna tunanin za mu iya kaiwa wata ɗaya da sati ɗaya muna aiki ba mu tsaya ba cikin yardar Allah. Idan kuma Allah ya sa ruwa bai shiga lamuranmu ba, wasu lokuta mun samu dama mun yi aikin, maybe wata ɗaya ma mu gama abin da muke so za mu yi. Don muna so in mun fara full sai mun yi season 1 complete cikin yardar Allah. Muna neman addu'arku da goyon bayanku da dukkan abin da za ku iya wanda Allah zai ba mu nasara. Muna addu'a, muna neman kuma barar addu'a a dukkan hannun mutane da suke da ƙaunar mu suke kuma sha'awar wannan sana'a tamu. Sannan Allah ya ƙara ba mu basira da za mu isar da saƙon da zai burge ki, ya burge ni, ya burge ka. Wannan dalili shi ya sa kamfaninmu mai suna Tarayya Entertainment Abuja muka shiga gaban ƙananan kamfani da muka taso tare da wayanda suka kere mana shekaru kaɗan, wanda wannan dalili ya sa mu da Allah muka dogara, ba ma neman komai a gurin kowa, ba ma kuma neman Iyawar wani Allah muke so ya iya mana, ya mana jagoranci, ya haɗa mu da duk wanda zai dafa kafaɗar mu mu tashi sama. Wannan dalili ya sa ayyukan da muke yi in muka gayyato mutane suke sha'awar su ga sun dawo inda muke. Akwai abubuwa da yawa da ba mu sa su ba ma, za ga suna ƙoƙarin yi mana su ba don komai ba saboda jin daɗi da kyautatawa da muke wa juna. A misali, akwai shugabanmu na kamfanin tarayya, Abdullahi Flasha, wanda Allah ya bashi ciyaman na tarayya. Sai Allah ya azurta shi da wani aboki. Shi bai da damuwa, kawai ya ci ya ƙoshi ka bashi shisha. Shi ne babban kyamaraman ɗinmu na kamfanin tarayya mazaunin Kaduna, Alhaji Nazifi. Amma fa ina gaya muku, bayi da fushi kuma mutumin kirki ne. Amma damuwarsa kawai ya ci ya ƙoshi ka bashi hayaƙi. To shi kawai ka gama da shi a jin daɗi na duniya. Sannan shi kuma Habu Edita, ba ka da abin burge shi, kawai ka kama ruwa ya yi wanka, ka ba shi shayi mai zafi ya sha, sannan ka ba shi abinci. Kar kuma ka bai shi kaɗai. Kawai ku yi ta taɗi yana aikinsa, saboda wai baya so ya yi bacci. Sai Allah ya zo ya haɗa mu da ɗan ƙaramin su, babban su mai jangwalo abin da zai dame su. Shine Arewa, wanda Allah ya haɗa mu da shi dalilin sauran ma'aikatu da suke na kamfaninmu, wanda mun ƙulla kyakkyawar halaƙa da su sakamakon halaƙar mu da babban marubuci Najib. Najib ya so mu so wanda mutum yake yi wa kansa, so wanda mutum yake yi wa iyayensa, yake yi wa 'yan uwansa. Saboda duk abin da ya danganci na gaskiya ko shawara da za ta kawo ci gaba, a koda yaushe bayi da burin da ya wuce ya bamu wannan. Mu kuma muka kasance masu karɓar wannan abin hannu bibbiyu. Wannan dalili ya sa time to time waya, intanet, halaƙa ba ta katsewa tsakaninmu da su. Wannan dalili ya sa muka kera sa'a wajen bibiyar duk wanda yake irin kasuwancinmu wajen ya bamu shawara ko kuma mu je mu gaisa da shi a karin kansa, in ya ga dama ya bamu, in bai bamu ba ma mu nema, ba don komai ba da haka idonmu zai buɗe. Wannan dalili ya sa ina yi wa masoyanmu fatan alkhairi da dukkan masoyan tarayya da duk 'yan kamfanin tarayya. Allah ya kare mu, Allah ya kare mana masana'antarmu gaba ɗaya ta duniya da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Allah kuma ya sa albarka, kowa kuma Allah ya kawo masa rabansa kusa da shi. Allah ka dawwamar da rayuwarmu cikin farin ciki. Wannan aiki da za mu tunkara na auren dare, Allah ya Ubangiji ka sa mu fara a sa'a, mu ga kuma ƙarshensa lafiya. Allah ka ba mu ikon haska wannan fim cikin nasara. Allah kuma ka tuttulo mana masoya waɗanda za mu huce haushi, za mu kuma kera sa'a. Allah ka dawwar da mu a bisa tafarki madaidaici. Allah kuma ka gafarta mana dukkan zunufanmu, iyayenmu da suka mutu da kuma waɗanda suke raye, Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka dawwamar da tarayya cikin nasara. Allah ka dawwamar da kamfaninmu cikin ci gaba. Dukkan ƙalubale da matsala da fitina da jarrabawa da za su zo, Allah ka ba mu ikon cin su. Allah kuma ka kare mu da abin da muka sani da wanda ba mu ma sani ba. Allah ka yi mana silar saduwa da alkhairinka da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Ko muna barci ko idon mu biyu, Allah ka wadata mu da ni'imarka. Allah ka dawwamar da mu akan tafarki madaidaici. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Idris Musa Takai, sakatare daga kamfanin tarayya, wanda yake yawo hannun hagu da dama da ciyaman da president da darakta na wannan kamfani da chairlady. Mu shugabanni muna neman al'umma ku taya mu da addu'a, mu ma Allah ya ba mu ikon ganin mun cinye jarabawa da ƙalubalen da muke tuntuɓe da su. Jama'a, assalamu alaikum.